Su yi duba, shin an ce da Imamu na Ali bin Abi Talib mai bin san rai, kuma da usulubi mafi muni daga wannan takaicewa ne, an duba muqaddima za a gani. Ya zama na haushinka kaina ne, ba kan wanda ya ce da Imamu na Ali bin Abi Talib mai bin san rai, wanda ya sallama wa shaidan raga masa. Ka duba bai faɗa mai ba, har fushinka ya zama kaina. Yau ko ta ƙasa ce ta biya ni nake wanke wannan dattin da aka shafa wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. In kai muminin arziki ne, ka ta san mun sai ka yabi ƙasar, ni ma ka yabe ni. Dan ai in biya na ma ta biya na ta ne aikin arziki. Tunda abubuwan da nake faɗa da cikakken marji'i nake faɗa ku. In babu ce da ɗalibanka babu, ƙarya yake. In kuma akwai, faɗi matsayin maganar gunka. Mummuna ce da haka ya waje baka yaƙe ta, a'a kyakkyawa ce, suka fito kai bayani, ai daidai ne, Imam Ali nan ai mafi son ran mai bin son ran ne, ai ya sallama wa shaidan raga masa, fito kana da yanci. Ga wancan annabi ya fito a taka shi ma ba masu gatan su balle Ali, fito taka shi kai ma. Zamani ne na yanci. Mata da Allah matsiyaci ga su suna yana musu liki, ba kuma sa tabuwa a taso ma ana neman ranka, kuma a gaba ga gaba a gaya ma a ce faɗan da kake da su ne laifinka. Da haka kana da yanci in goyon bayan wannan butanci da aka wa annabi da 'ya'yansa kake, fito ka faɗa ma, kakka min sharri, ka ce wata ƙasa ta ban kuɗi, wata ƙasa ce ta ban kuɗi, yaushe akai, nawa ne, me hujjar ka akai? In na kai ka gaban mahukunta da me za ka karɓi kanka? Sai dai ka turo min wanda nake ganin kima ka ce su ban haƙuri in janye, a ba ka karɓi kanka ba. Ba ka iya karɓar kanka ba. Kuma wannan aje da kai lahira ana mutane suna ganin ka wani tsatsarka kana sharri. In kana da hujja ka fito ka ba da hujja, ko ka ɗau littafi kai rubutu, kuma rigima ta zama ka barta ni da kai. Wannan abin takaici, mutumin da kake mutuntawa ba da laifin zaune ba na tsaye ba, ya ma kullata irin wannan ta kai ga dankara maka sharri a ɗauka sharri irin wannan, wannan ku a irin tsarin. To kuma in hasadan nan cewa ya kamata ya wani, wa ya kamata ya wani, amma ko makaranta ta da na buɗe ko ba na gefe na sa shi babban malami a gurin, shi ya zo gaban sarkin Kano shekara 18, na zama cikin 'yan kallo, na sa shi babban malami a gurin, saboda mu ba mu san wannan ciwon na sada ga mutumin da Allah daga ko ba daga gidan ilimi ya fito ba. Wannan kuma da hasada na ce mu za mu ya sadar, mu ce mu aka sani da hidimar ilimi, wanda duk ya shigo gonar mu ji haushi mu ce ba mu yadda ba. Ba kai da ka tadda ni uba daga kaka da kaka da kaka a cikin na maka murna, ina kauce in sa ka in dora ka in nuna ka, kai kuma kana gefe kana mun hasadar abin da shine gado na, da wannan aka sani. Ba nuna kai da nake ba, abin da ya haife ni kenan, ya haifi uba na, ya haifi uban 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 ubana. In kai ban maka hasada ba da za a ce daga kanka aka fara, kai ba za ka yi mun hasada ba. Da nake abin da gado na ne shekara 500 600 baya. Wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Mutumin da ke mutunta ka yake kaddara ka, ba wani abu na da za ka ce kake ramawa da yi ma. Kuma yan kuskure ne a matsayin yadda ake akwai musayan mutunci, zo mu zauna da kai mu, akwai cikakkiyar mutuntawa. Ka zauna da ni, ka nusar da ni, mun tattauna da kai, na ƙi karɓar gaskiyarka, haka min wannan. Kuma da shafa'i da ƙarya ta ƙasa ce ta biya shi, kwangila ce ya karɓo, ƙiyayyar annabi ce. To yanzu wannan in annabi wanda ya ce da Sayyidina Ali mai bin san rai, yaron shaiɗan, bai zama maƙiyin annabi da ne mai martani, bai zama maƙiyin annabi sai ni da nake kara wannan. Ka iya ka ce ƙin annabi ne dankara a ransa, ƙin annabi ya dankara a raina, saboda an ce da Imamu na Ali bin Abi Talib mai san rai, na ce ko kaɗan tsatsarka ne, yaron shaiɗan ne, na ce ƙarya ne, bai taɓa sallama shaiɗan ba, shaiɗan tsoronsa yake. Shine dagar da muke ta yi.
Da masu sa a ta faɗa na ce wai ba a ƙauna Ahlul, ni na zo in kore ƙauna Ahlul, ina na taɓa faɗar haka? Wani sharri ne. Ba inda na taɓa faɗa kawo, in na faɗa kamar wannan kuskure ne zan tuba cikin gaggawa. Ni ɗin banza, ni ɗin wofi, waye ne in ce ni na zo in koya ƙauna Ahlul a wannan ƙasar? Na isa. Abinda nake shi ne kwaɗo da aka yi ƙaunarsu kam akwai ta tun kan haifi uwan mai sabulu da girmansu akwai. Abinda babu shi ne tantance ƙaunar, a ware masoyansu daga maƙiyansu da aka cusa a bantansu. Abinda nake kenan, an shigar da maƙiyansu cikin riga alfarmarsu kuma da sigar da annabi ya hana. Ban taɓa tuhumar musulmin ƙasar nan da ƙinsu ba, sai dai na tuhumar su da yin kwaɗo wajen tantance haƙƙinsu daga magautansu, a fitar da maƙiyansu daga bantansu, shikenan. Wannan shi da abin da nake ga kuma irin kalmomin da suka wanda kuma ya zama dole a tantance. Mai da Imamu na Ali bin Abi Talib mai bin san rai ya wasarta shi da sallama wa shaidan ragama ƙarara, ya kafa hujja da mawdu'in hadisi. Wannan bai kamata a ƙasar da ake ƙauna Ahlul Bait a dinga girmama shi ba. Shine abin da nake da na faɗa. In kana da ilimi kan abin nan ba haka ba ne, sai ka fito da abin, ko kai a rubuce ko kai a makarantarka. Idan kuma kana tare da shi a ra'ayin, ai zamani ne na yanci, zamani ne da ake taka annabi a kwan lafiya, zamani ne da ake cewa da Allah matsiyaci a kwan lafiya. Dan ka ce da Sayyidina Ali mai bin shedan, shi ma lafiya zaka kwan, sai dai radda za ku yi aran gama da subhanahu wataala rana ka gani kuma shine karatu. Amin. Dan haka wannan ita ce ƙarya ta 14 da nake challenging Ibn Taymiyyah kanta, wanda kuma duk zai shigar wa Ibn Taymiyyah, wallahi ina masa maraba, ahlan wa sahlan wa marhaba. Duk wanda ya ga adagan nan ba ni zai dafawa ba, Ibn Taymiyyah zai dafawa. Ina gaya mai, wallahi niƙe shi ya fi niƙe busasshiyar tsaba a na'urar niƙa sauƙi guna. Zan niƙe shi zai kunyata wallahi azim, domin ba da san rai ne magana ba, ba kuma wanda zai iya tarata da san rai. Ƙarya ta 15 da Ibn Taymiyyah, wannan san mai sabon ɗan daga ya ji da kyau, ga can na faɗa da wuraren ya duba yawwa, in zai ban amsa ya ban amsa da usulubin da ne, amma ba da sharri ba, ba da sharri ba. Kuɗi ƙasa kwangila ya karɓo, wata ƙasa ce ta yi shi, biyansa aka yi. To wallahi wannan kalmar duk malamin da ya kuma yin ta sai na nemi haƙƙina a gurin da ake nema, ba ko malami ba ma ko jahili, dan bai dace ba irin wannan a bari. Duk wanda ya kuma min wannan ƙagen cewa ta ƙasa ce ku ta biya ni ko ta ƙungiya ce ta biya ni, to ya fa sani an zo gaba na kau da kai na ha zafi ra'u bayni wa bainika. Radda duk wani ya kuma furta wannan kalmar, to wallahi al'azimi sai na sa shi yayi hurwa. To a'a, mu a yanzu dai an ja kunni, wasu suna ta cewa a bar su. Akwai wanda ma akwai lauyan da ya zo da ya ji ƙasar ɗin ya zo ya nemi cewa in ba shi dama ya hautsina shi, na ce a'a. Wallahi akwai lauyan da ya zo ban kansa, wallahi ya ce cikin sati guda ko ya zo nan ya baka haƙuri ko ya je ya ɗau kwanan sarki. Wallahi akwai lauyan da ya zo kai tsaye shi alfarma da ya roƙa kenan gona. Ai ba daidai ba ne wannan rashin mutunci irin wannan. Kana da hujja ka kawo, amma wata ƙasa ta ƙasa ƴaƴan manzo Allah ba za a kare su ba sai wata ƙasa ta biya. Allah ya sauka. Kuma ku kun san da maganar nan ta Ibn Taymiyyah gaskiya ce, da salafawan da Saudi Arabia ta kashe billions na dala tana kyankyashe su, tana kawo su, tana ɗiban sababbi, tana kyankyashe su ta dawo da su ta ɗibi sababbi, shekara kusan 40 ana abu ɗaya, ba za su kawaita daga muryar mutum ɗaya ba. Ba ɗan da ya iya kawo min waɗannan al'asani da sabita, ba ma kutubul musannafati fi hadha al-bab ba, kitabun wahidun Musannafin fi hadal babu ba wanda ya kawo mun hadisi ɗaya tabbatacce da isnadi ɗaya kan ƙarairayin nan da na danke shi na ce yayi. To ko wata ƙasa ce ta biya ni, ya zama abin da na faɗa gaskiya ne, ashe abin arziki ce. Shi me aibi wata ƙasa ta dafa maka ka yaɗa gaskiya in an yi aibi ta dafa maka yaɗa ƙarya yadda Saudiya take. In abu dafa mutum yaɗa gaskiya barna ne. Mutum me yasa ya yadda aka yi mai kwamishina na da sunan addini ta karɓar kuɗi yana zuba aljihu? Duk kuɗi sunan su kuɗi, gwamnati kuma duk sunanta gwamnati. Shi ma wannan ba kwangila ba ce. A mutum yana da aikinsa kuma aikin gwamnati ne wannan. Bai ma dace ma wanda za a yi gorin ne, a wanda gwamnati ta take biyan sa sau biyu, ya karɓa a biyu ce karɓa ofishin kwamishina, shi ne wanda za a aibata. Ba ni ba da nake zaune cikin suturar Allah. Shi ne kuma suna ganin kana zaune lafiya, alhamdulillah, rigar da kake sama tafi wanda suke sawa, gidan da kake zaune ya fi wanda suke ciki da sauransu. Gashi nan sura iri iri, sai ne su zattansu wata ƙasa ce dole sai wata Allah ƙarya ne. Shine kowa tashi lalibansa kenan, kowa lalib shine zai kuma abin da muke faɗa Allah ne mai yi, ka gaskata tare da Allah ya gaskata tare da kai. Ba ni da wani abu wanda zan ce dole wannan abin shine daidai. A'a, abin da ya zama dole ya zama daidai, wanda gaskiya ta ce dole shine daidai. Haka ba a rigima da ni. Duk rigimar shine abu biyu ne ake tai da waɗannan malaman. Da farko dai wannan da ta fito hasada, kuɗi ake bashi, kuɗi ake kaga hasada kenan, yana bakin cikin ana ban kuɗi. To idan kana so ni ka zo in haɗa ka da masu ban kuɗin, kai masu baka. A ai an yi wani da ya zata kan ai ya tafi ya ta kulle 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 kulle, ban san yadda aka yi ba, da yake wani ne ina can na ta ba shi, yana can yana ta kulle kulle, sai ji ne tarab ya ƙwace yan shi'a daga hannuna. Shi a zatansa da maiko an ɗora shi kan ƙarairayi iri iri, ya hau ta nan ta can ta can ta can ya ƙwace su, sai na daina ganin su a komai nawa, kawai sai na dinga ganin su sun canja sheka. Haka aka yi kawai sai gani ne rana a tsaka sun canza sheka, sun daina sa ni, sun daina zuwa mu a nasu ba sa kira na, ana ba sa zuwa, na gansu sun bulla wani gu, sai dai kawai hotuna muke ta gani kullum iri iri sababbi an ƙwace, saboda wannan ƙaryar da shi aka kai wa wannan ne da ke wannan bambamin. Ya bi sawunta ya tafi har Iran bin ba'asin kuɗin da ake ban, ga shugaban na gaske, wancan ɗan jabu ne ga na gasken. To amma tun da ya dawo kunkuma jin ya ce in ya kuma komawa sai ya faɗa da su, babu mu ba 'yan shi'a maƙiyan Allah da annabi, a gaya wa muƙaddamai, har kiran muƙaddamai ran muƙaddamai akai, ana jan kunnen muƙaddamai, ba ku ba 'yan shi'a, ba su ba 'yan shi'a, me kai ka Iran, me kace Iran? Tafiya ba ta kyau ba kenan, da ta kyau za da na ai dan bambancin ba yawa, eh a haɗe a haɗe. To mu tsakaninmu da ƴaƴan mazalla sallallahu alaihi wa sallama ya fi ƙarfin ya zama ciniki. Biyayyanmu da halaccinmu ga manzo Allah ta girma ya zama kasuwanci, sai wani ya biya mu yi, in ba a biya mu dawo mu tunziri. A'a, mu abin da muke faɗa wallahi sai dai mu biya Iran. Mu yanzu muna da abin da za mu ba wa Iran akan yayan maki, sai dai mu mu bata. Ƴaƴan annaba gunmu sun girma, sai wani zai biya mu mu kare su. In ba su girma haka ba gunmu mun zama mutanen banza, ba mu zama hadiman haƙiƙa ba. Ya ce mana inni tarikun fikum saqalaini ma anta masaktum bihima lan tadillu bi adi kitab Allah wa ikrati ahli baiti. Ya zama nan muke amsa mai sai wani mutum zai biya ko ta ƙasa ko ta ƙungiya, mun zama bayan banza.
To sun girma haka a gunmu. Mu muna daga kan kare 'ya'yan ma'aikin Allah saboda cancantar ayi, kuma mu ne muka ɗaukaka da yin wannan hidimar, su ba su da wata ɗaukaka a cikinta. Mu fatan mu su yadda da mu. Ko Sayyidina Abubakar da aka samu rigimar gona da na faɗi mata fushi da shi, wannan yana nan cikin ɗabaƙatun na Ibn Sa'ad, yana nan cikin Siyaru na Zahabi, har gida ya je ya durƙusa a gabanta. Ta ga nan kuguna ta saɓanen saɓanen kuwa ya na babba a cikin al'umma na su waɗanda ake saɓanin sun san gaba da gabanta. Yana nan a waɗannan littafin zuwa durƙusa gabanta ya ce, ai ban ban dangi na ba sai dan in zo in raɓi danginku. Ban bar dangi na a Makka na dawo Madina ga ƙasar bakunci ba sai dan in raɓi in hidima ga danginki, in zama yaron babanki. Za a biya kawo ƙwarai salafi. Asari da Ibn Taymiyyah ya koro isnadinsa al-makzubi na ƙarya, an yi raji a tarjamatan Nazari, ya duba tarjaman Nazaru a guri 17 da na kawo a muƙaddima juz'i na 2 shafi 577, zai ga dukkansu sun haɗu kan cewa maƙaryaci ne. Marji'i 17 na kawo a muƙaddima na littafan jarhi da ta'adili da suka haɗu kan Nazaru maƙaryaci ne. Ibn Taymiyyah na cewa maganganun da nake kawo ina kawo muku daga asani da tabbatattu a littattafai masu yawa ingantattu, ba na kawo hadisan makareta. Yana faɗar wannan da sadara 5 ya kawo hadisin Nazaru da na kawo marji'i 17 da suka haɗu akan cewa makaryaci ne. To yanzu wa za a yi wa hari? Ni ko waɗannan da suka ɗora mutane kan dokin ƙarya da nake ta yaƙin gane da al'umma? Ka far mun, ka duba ka ga Nazarun nan abinda na faɗa kansa gaskiya ne ko ƙarya? Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da Nazaru bayan sadara 5 da tabbatar da abin da yake kawowa cewa baya karɓa daga makareta, yayi ko bai ba? Duba ka gani, dan saboda lahira. Idan ka duba ka ga eh lalle yayi, to kuma tarjama Nazarun nan kaga tsakanin ni da shi waye magaskaci, shi da adalci. Sannan ka zo ka far min da abin da ka ga ya dace. In ka ga ni ne da gaskiya, ruwanka, ka bi gaskiya ba ni ka bi ba, ko kai mata girman kai saboda kai ne wani. Wannan kowa da ni kake rigima, wani da man dora kaina a komai ba. Kuma kullum maganan nan da nake ina ta faɗa wa duk masu ganin kamar ina son in sauya musu alƙiblar addini, ba fa haka lamarin nan yake ba. Magana ce da ba dole ba tilas, kira ne, ko ba haka bane? Kiran nan gamsuwa mutum zai yabi, wanda bai gamsuwa ba kada wata magana da shi. To in haka ne, in yi kai mai rigima, ba sai ka mun ƙarya ka mun sharri ba. Haka ne? Da Allah da Annabi akwai buƙatar sai an mun ƙarya ko an mun sharri dan a warware wannan maganganu da littattafai suke. To Allah kai mana magani. Jama'a, wannan ita ce ƙarya ta shashi da Ibn Taymiyyah yace baya karɓar hadisan maƙaryata, sai gashi sadara 5 ya kawo ni kuntume mai maƙaryaci. Na bai Ikirma ban faɗe shi ba nan saboda me? Saboda shi akwai ƙaryar da aka yi a kansa, wasu sun kawo bargon ƙarya sun lullube shi da shi, an ce sahihi ne Ikirma. To shi ban kawo shi ba saboda akwai wannan tata barzara, shi Nazaru an haɗu duka ƙwarai. Kun ji dalilin da ya sa na ƙyala Ikirma? Eh, ƙwarai kuwa, Ikirma na aje shi gefe, na ɗauko wanda ba su isa su kawo malami ɗaya da ya wanke shi ba, mu'tabar ba su isa ba, ɗaya ɗaya ko ɗaya babu. Kuma gashi yana cewa ni ba na karɓar hadisan makaryata, sadara 5 a ƙasa ya kawo babban makaryacin da aka ɗukan ƙaryarsa. To yanzu wannan a ce amintacce ne? Kai da Allah ya nuna maka waɗannan abubuwan kai shiru, za ka haɗu da Allah lafiya? A ce da wannan mayaudarin maciyin amana, a ce masa magaskaci, a ce masa amintacci, A kuma an giza mutane kan fahimtarsa. An ce ba a taro an zama ɗaya ba. Sai yanzu nake ganin ƙimar Dr. Yusuf Ali. Wato an jarraba malamai da hasada, amma bawan Allah nan shi kam Allah ya masa sutura. Bayan ya ga muƙaddima ta biyu, kuma lokacin an ɗan samu saɓanin-saɓanin nan da muka yi a baya, wanda kunga zai daɗa rufe idansa, ku ji da kyau. Amma la abin da ya bani sha'awa da bawan Allah nan, da ya samu muƙaddima ta biyu ya karance ta, sai ɗauko mota ya zo har gida nan, a can muka zauna da shi wancan ajin masallacin mata, muka gaisa, na kasa kunne in ji dalilinsa na ziyara. Sai ce abin da ya kawo shi ya karanta muƙaddima ta biyu, ya jinjina, ya yabe ta, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, ya faɗo ta kalma wanda yake cewa lallai haƙiƙa wanda yake son ya ga haƙiƙar Ibn Taymiyyah to ya duba wannan littafi da ka rubuta. Ya ce wallahi ka yi masa tik amma da hujja. To a nan yanzu nake gane girman wannan abu da Dr. Yusuf Ali, ashe abu ne mai wuya. Duk da tun kafin yanzu na gane hakan sakamakon wani abu makamancin haka da ya faru. Ko wani malami da muke mutunci da shi shekaru da yawa, na rubuta muƙaddima ta biyu, sai kira ni a waya shi da kansa, sai ce na ji an ce mu kayi ta biyu. Na ce ƙwarai. To Allah mala idan da hali ina son a turo min da kwafi. A nan na yi waya na gaya wa wani ya je karɓi kwafin, na faɗa mai inda ya ce min aje a kai, aka je aka kai masa. Yau shekara nawa da fito muƙaddima ta biyu? Ba an tafi 10 ba? To ko Kwankwaso da ya yi 8 a farkon sani kuma a ashe 4 yayi ko? Eh, to zai zama 7 kenan, shekara 7 kenan. To tun wannan aika masa da nai da kwafin, waya ta yanke ni da shi ko gaisuwa. Kuma shi da kansa ya ce min yana so na aika masa. Amma tun daga nan shi ke sai ga shi kuma wani ya biyo ni har gida ya zo yaba abin da aka yi. A kuma kowa da Allah shi. Sai ga wani yau kuma ya yau hari yana cewa kuɗi aka ban na ci wannan abu, wata ƙasa ce, kwangila ce na karɓo. Duk ƙiyayyar manzon Allah su suka taru ta dankara a raina, ƙin annabi ne dankara a raina. Na tashi nake kare ƴaƴan annabi saboda ƙin annabi da nake. Wai na ce wai duk al'umma wai a lahira wucewa za su yi, sahabbai kawai za a tare. Wai haka na ce kowa wucewa zai banda sahabbai. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai to a dama na gaya muku ba wanda zai shigo dagan nan sai ɗayan abu 8 ko ya biyu. Ai ko daga sama ya sako ko daga ƙasa ya bubbugo sai yayi ɗayan 8 ko ya biyu. Sai dai a kirkira mu. Wai na ce duk kowa zai wuce banda sahabbai. Da farko cewa shari'ar tafki ta sahabbai ce ba magana ta bace, ta manzon Allah ce. Kuma na kawo wuraren nan inda babu da ba a shiru ba. Ni abin da nake faɗa ba kuma ni nake faɗa ba, magana manzon Allah ce. Sauran mutane za a gama shari'a su ne a gindin sikeli, mizani. Amma wannan kes za a bari sai mutum aljanna, a nan za a yi ƙwalele, ƙwalele za a yi. Ya ce kuma za a yi bizzati ya faɗa rijalan min ashabi, a wata ruwar min man sahibani wa ra'ani. Duk ba ni na kawo ba, yana littafai da asanidu ingantattu. Dan yau wani ya zo ce wata ƙasa ce ta biya ni na dankar da kin annabi, sai dai shi annabin yake kin kansa da kansa, ko shi wata ƙasa ta biya Inda wanda aka biya yi to annabi.